Shi harshe ɗin nan, menene harshe ko menene haɗari da ƙalubale da ke tattare da harshe, magana a taƙaice?
To, Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Harshe wani abu ne wanda yake mai matuƙar muhimmanci, kuma wani abu ne wanda yake mai matuƙar hatsari. Allah Maɗaukakin sarki yana sanar da mu a cikin suratul Rahman. Allah yana cewa Ar-Rahman allama al-Qur'an khalaqa al-insan allamahu al-bayan. Allah mai rahma, mai jin kai, mai tausayi, wanda rahmarsa ta cika ta tumbatsa, allama al-Qur'an. Abu na farko na rahma da Allah Maɗaukakin sarki ya fara ma 'ya'yan annabi Adam shine sanar da su al-Qur'ani. Duk wani tsanani to sauƙin shi yana cikin Qur'ani. Duk wani tsanani, wannan tsananin na tattalin arziki ne, tsanani ne na ciwo, tsanani ne na rashin lafiya, to sauƙin shi na rashin tsaro duka sauƙin shi yana cikin Alƙur'ani.
Na rashin tsaro duka.
Ana shiga cikin Ƙur'ani za a samu mafita a kai. Allama al-Qur'an khalaqal insan. Allah ya halicci mutum, amma sai ya halicce shi a matsayin insan mai mantuwa, yana manta abin da ya wuce. Wanda wannan rahma ce ta Allah Maɗaukakin sarki, rahma ce ta Allah Maɗaukakin sarki. Ba maudu'i muke akan mantuwa ba, da za mu faɗaɗa mu magana, amma dai sai wani lokaci. Sai Allah ya ce allamahul bayan, Allah ya sanar da mutum bayani. Wannan bayanin da harshe ake iya yin sa. Shi yasa wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo wucewa a unguwannin Laraba a Jaziratul Arab, sai ya ji wani mai huɗuba yana huɗuba da fasaha da azanci na magana. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna minal bayani la sihra. Lallai daga cikin bayani akwai sihiri, wato akwai abin da yake tafiyar da hankali, yake ɗauke hankali. To daga cikin rahmar Allah Maɗaukakin sarki shine Allah ya sanar da ya ba ɗan adam harshe wanda da shine yake iya bayanin abin da yake cikin zuciyar shi. Innal kalama la fil fuadi wa inna ma ju'ila lisanu ala al fuadi dalila. Magana tana cikin zuciya ne. Allah Maɗaukakin sarki ya sanya harshe ya zama shi yake nuni akan abin da yake cikin zuciya. Harshe abu ne wanda yake mai matuƙar muhimmanci, wanda har an kai matsayin da mutane sukan so mutum saboda ya iya harshen su. Duk mutanen da ka sauka a tare a wajensu ya zama ka kyautata sanin harshen su, sai su ji cewa a cikin fitrarsu, a cikin tsarin halittarsu suna son ka, suna ainihin ƙaunar ka. Idan mun koma cikin Ƙur'ani mai girma, za mu ga Allah Maɗaukakin sarki yana gargaɗi game da hatsarin harshe. Inda Allah yake cewa la taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhiba hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala Allahi alkadhib innal ladhina yaftaruna ala Allahi alkadhiba la yuflihun. Kada ku dinga faɗin abin da harshen ku yake siffanta muku, ku ce wannan halal ne ko wannan haramun ne, sai a waye gari ko kuke halattawa ko kuke haramtawa, dan ku ƙirƙiri ƙarya ku jingina ta zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Masu ƙirƙiran ƙarya suna jingina wa Allah Maɗaukakin sarki ba sa samun tsira a gobe alkiyama. Qul inna ma harrama rabbi al-fawahisha ma zahara minha wa ma batan wal ithma wal baghya bighayri al-haqq wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultanan. Akwai kira'ar da suka zo da wa an tushriku billahi ma lam yunazzil bihi sultanan wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun. Daga cikin manya-manyan laifuka a wurin Allah Maɗaukakin sarki shine wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun. Ku faɗi abin da ba ku sani ba game da Allah. Mutum bayi da ilimi, bayi da masaniya, bai je ya zauna gaban malamai yayi karatu ba, amma ya zo ya sa kamera yana maganganu akan addinin Allah ko akan Allah Maɗaukakin sarki kuma bai sani ba.
Ya hayyu ya qayyum.
Wannan yana daga cikin abu mafi girman laifi a wurin Allah Maɗaukakin sarki, wanda ya fi shirka girma a wajen Allah. Kwarai kuwa, inna ma harama rabbi al-fawahisha ma zahara minha ma batan. Sai Allah ya ce wal ithma, na farko laifi, wal baghya, na biyu zalunci, wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultana.
Ku yi wa Allah shirka akan abin da Allah bai saukar da hujja ko dalilin yin wannan shirkan ba. To wanda ya girmi wannan kuma shine wa an taqulu Allahi ma la ta'lamu. Ka faɗin magana a cikin addini wanda baka sani ba, baka da ilimi, baka da masaniya, amma ka buɗe bakinka ka faɗa saboda kai dole sai ka yi magana, saboda ka sanya kanka ko ka kafa kanka ko wasu wawaye sun ingiza ka a matsayin kai mai magana ne a cikin addini.
Ya hayyu ya qayyum.
Wannan yana daga cikin abu mafi girman haɗari a cikin addini. Waɗannan da faɗin Allah Maɗaukakin sarki, wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. Kada ka dinga bibiyan abin da baka da ilimi a kansa. Ilimi shine sani mai zurfi a kansa. Inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Da jinka da ganinka da zuciya da duk wani abu da yake da alaka da wannan za a tambaye ka a kansu a ranar gobe alkiyama. Wannan kaɗan kenan daga cikin ayoyin Alkur'ani da Allah Maɗaukakin sarki ya magana akan hatsari na harshe. Domin da wannan harshen ne zaka iya fita cikin addini gaba ɗaya, kuma da wannan harshen ne ake iya shigowa cikin addini. Inda mutum zai yi shekara da shekaru yana yin bautar Allah Maɗaukakin sarki, amma ya zo ƙibtawar ido ɗaya ta rage masa, sai ya furta kalmar kafirci da ita, ya kafircewa Allah Maɗaukakin sarki, sai ya koma zuwa ga Allah da harshensa, ya rusa duk abin da ya a baya.
Ya hayyu ya qayyum.
Saboda hatsarin harshe. Wannan irin wannan ma'anar Abu Abdullahi Razi Ibn Khatib Rai, wanda ya rasu 606, 544 aka haife shi, shekarar da Alqadi Iyad ya bar duniya, ya faɗa a cikin tafsirin shi mai suna Mafatihul Ghaib, at-Tafsirul Kabir, at-Tafsirul Kabir. Da haka harshe yana da hatsari, yana da hatsari, wajibi ne mu kiyaye harshen mu. Akan wannan ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Mu'adh ibn Jabal, ya ce kuffa alayka hadha, ka kiyaye wannan. Manzo Allah ya jawo harshensa, manzo Allah ya ce ka kiyaye wannan harshen naka, ka kiyaye shi. Manzo Allah ya ce wa Mu'adh dan Jabal, ya Mu'adh, inni uhibbuk, ni ina son ka, ina ƙaunar ka, amma ka kiyaye wannan harshen naka. Mu'azu yaro ne dan ƙarami lokacin da Annabi ya bar duniya, shekaran shi 24. Amma manzo Allah ya ce ya fi kowa sanin alhalal wal haram. Amma lokacin da Annabi ya wafati yana da shekara 24. Annabi yana ɗora shi a bayan jaki yana yawo da shi a cikin garin Madina. Annabi yana son shi, yana ƙaunar shi. Ya ce ya kiyaye ainihin harshensa. Wata rana manzo Allah suna zaune da Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, hadisin da al-Imam Bukhari Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari ya rawaito, wanda ya rasu 256, haife shi 194, da al-Imam Muslim ibn al-Hajjaj Abu al-Husayn wanda ya rasu 261, an haife shi 106. Sai ɗaya daga cikin matan manzan Allah ta zo wucewa mai suna Safiya. To ba ta da tsawo sosai amma tana da kyau. Sai Aisha take cewa kai ko me za ka yi da wannan yar gajera haka, yar dukusa, me za ka yi da ita? Sai manzo Allah ya ce ki tofar da abin da kika faɗa daga bakinki, inda za a ɗauki wannan miyan naki a zuba a teku gaba ɗaya sai ya gurɓata ruwan teku.
Ya hayyu ya qayyum.
Saboda hatsarin harshe da yadda harshe yake zama abu ne wanda yake kamar yadda Bahaushe ya ce baki shi yake yanka wuya. Kuma a aikace an ga haka akan misalan wasu daga cikin mutane da yawa. Da haka harshe yana da hatsari sosai, kuma harshe abu ne wanda ya kamata a ci more shi wajen isar da saƙo, wajen kyautata yare, wajen taka tsantsan, wajen zaƙulo ilimomin da su amfanar da al'umma da kuma yin bayanin mafita akan matsalolin da al'umma suke fama da shi. Sannan ya taka tsantsan da shi wajen mutuncin mutane da kimarsu da ainihin darajarsu, ka a saki harshe wajen cin mutuncin mutane.